Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyen Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita kuma Rabi abin da Inna Hura ta yi shi ne ya ɗan sama mata nutsuwa, ita ma ta tashi ta fita. Zuciyarta na saƙa mata mugayen nufi a kan ko ma wace aka aura ma Wazir ɗin, tunda dama neman ta suke ido rufe. Ita ce ta hana zuciyar Wazir ta so kowa. Kai, ita fa gani take yi ma kamar ƙarya ne, ba Wazir ne yake son ta ba. Wata manaƙisar dai ake son shirya mata. Suri cikin ƙanƙanin lokaci ta isa inda ta san za ta iya ganin sa, tunda har yanzu ba ta san takamaiman matsugunin shi ba. Zuciyarta da idaniyarta kukan zuci kawai suke yi. Burinta kawai ta yi ido huɗu da shi ta ji dalilin yaudararta da ya yi. Yanzun ne take ganin wautarta, haka kawai ba ta san mutum ba. Ta ɗauki yarda da amana ta ba shi. Kaico da makauniyar zuciyarta. Ashe ita ta yi wa kanta ramin da za ta faɗa. Ta jima a gurin tana jiransa kafin ta hango shi cikin shigarsa da ta fahimci kullum ita yake yi. Har yau ba ta san fuskarsa ba. Ba ta da hujjar da za ta neme shi idan ya ɓace mata, saboda ba ta taɓa sanin kamannin shi ba. Hannun da ya sa ya ƙifta idanunta da shi ne ya sa ta dawo tunaninta, wanda ba ta ankara ba har ya samu mazauni. Yana fuskantar ta don ɓoyayyen fuskar shi, sai idanun shi kawai da take gani, su ma ɗin ba ainihin su ba ne take gani. Cikin ɓacin rai ta fara magana kamar za ta yi kuka. Kamar za ta yi mishi duka saboda tsananin haushi da baƙin ciki da takaici mai ɗimbin yawa da ya tokare ƙashin zuciyarta da take ji har ba ta iya haɗiyar miyau. Da sakin numfashi yadda ya kamata. Me ya sa ka yi min haka? Meye shirinka a kaina? Meye dalilinka na yin amfani da ni wajen cikar burinka? Sannan kuma kai ɗin waye? Kuma me ya sa ka haɗa auren Wazir da Raihan a maimakon maganar da muka yi da kai akan za ka sa a baka aurenta? Shiru ta yi tare da zuba masa idanunta ko Allah zai sa ta gano kamanninsa. Sai dai ina, hakan ya zama abu mai wuya a gare ta. Miƙewa ya yi tsaye hannayen shi goye. Zagaya ta ya shiga yi sai ka ce wani mai aikin sihiri. Sai da ya yi hakan sau wajen uku kafin ya dakata. Ya kuma zuba mata jajayen idanun shi da ke tsorata mutum mai imani. Ke ba ki isa na yaudare ki ba. Ke ba ki isa na janyo hankalinki ta wata sigar ba. Sannan kuma ba ki isa na yi miki dabara ba. Idan ina buƙatar ki, kai tsaye zan janyo ki cikin aikina. Ko kina so ko ba kya so, kuma dole ki yi abin da nake so. Don haka ki sa wa ranki cewa sai kina tare da ni za ki samu nasara a kan abin da kike so. Saboda ni ne tsanin nasarar baki ɗaya. Suri samun kanta ta yi da kasa musanta mishi, sai ma wani girma da ƙima da ya yi mata. Haka kuma ta ji maganarsa ta yi mugun tasiri da samun mazauni a zuciyarta na cewa sai da shi ɗin za ta yi nasara. Muhammad Nur House. Anty Amarya kulle kanta ta yi a ɗaki ita kaɗai, ko wayar Dr. Sabo ta kasa kira. Don a wannan karon kanta ya gama ƙullewa gaba ɗaya. Har ma ta fara tunanin ko dai wannan mutumin ba mutum ba ne. Idan kuwa mutum ne to ba ƙaramin shu'umi ba ne. Kanta ta dafe da yake wani irin sarawa saboda tsananin tashin hankali da shiga ruɗani. Ko da Abi ya shigo ya taɓa ƙofar bedroom ɗinta ya ji a kulle, bai ƙara ƙoƙarin son shiga ba, don ya san tana cikin matsalar da yake ganin kamar ita ta jawo wa kanta. Abu ɗaya ne ya sa Abi ke mata uzuri shi ne soyayya. Tabbas ya san cewa son da take yi wa Raihan shi ne tsanin da ya ja har ta aikata abin da take ganin shi zai kuɓutar da Raihan ɗin. Ya mata uzuri a kan haka saboda yana kwatanta hakan da kansa da irin son da yake wa Raihan tun kafin ya san zai same ta a rayuwarsa. Amma kuma abin da ya ɗan ba shi mamaki shi ne ko lokacin da ta haifi Raihan a matsayin namiji, sai ya ji gaba ɗaya soyayyar Raihan ta koma kan yaron.
Yana ɓoyewa ne kawai saboda gudun haddasa fitina cikin iyalansa. Ba ya son ya kuma yin kuskuren da ya yi a baya, saboda komai da yake faruwa a yanzun shi ne sila. Duk da ya san cewa yana kan daidai kuma bai take haƙƙin kowa ba. Su ne dai suka kasa fahimtarsa saboda dukiyar Raihan ta sami kyakkyawan hannu kuma Allah ya yi mata albarkar da ta yi bunƙasar da shi kansa yake mamaki wani lokacin. A ganinsa su ma da tasu da tasu ta yi albarkar da ta Raihan ta yi, da za ta iya fin ta Raihan ɗin ma. Ɗan numfasawa ya yi tare da kaucewa koridon da zai kai shi ɗakin Anty Amarya. Yana mai jin wani irin yanayi na tsananin tausayin Lamra. Duk wannan badarin da ake yi, su Mama Murja da 'ya'yansu babu wanda ya sani. Saboda su a yanzun duk gaba ɗaya hankalinsu ya karkata a kan yadda za su wawushe dukiyar da suke kira da tasu kuma haƙƙinsu. Chubaɗa House. Da kallo kawai Ammi ta bi Abbu ba tare da ta iya cewa komai a kan bayanin da ya yi mata ba. Tunani ɗaya ne ya damu zuciyarta, shi ne an hana yaronta ya yi daɗin rayuwa, wanda kuma hakan yana da nasaba da auren zaɓinsa da aka hana shi. Duk da cewa Abu ya ce zaɓin nashi aka ba shi yanzu, amma hakan bai sa ta ji gamsuwa ba. Don haka ta sha alwashin jin ta bakin Wazir ɗin, kuma ta sha alwashin in dai dole aka kuma yi masa, to kuwa ba za ta yarda ba a karo na biyu a sake cusa masa macen da ba ita ce zaɓinsa ba. Cikin fidda haki daga manyan ƙofofin hanci da bakinta, tsohuwa ta nuna Dudu wanda ke durƙushe a gabanta tamkar mai sujjada. Ta ce jinin tsohuwa ya ce dole sai an haɗa da makirci saboda haɗarin da ke tattare da lamarin. Mun kasa gano jinsi bare yare. Babu abin da muke gani sai duhu, saboda haka jini ba zai iya ganin komai ba. Ya ce sai mun haɗa da bincike ta hanyar mutane. Yanzu dole ne mu ba wa kanmu hutun zaman kogo saboda wannan dalili. Kuma hakan shi zai ba wa jini damar yin kyakkyawan bincike a kan komai da ke tunkaro mu. Daga haka ta nuna su da wata doguwar sanda mai kan maciji. Cikin wani ƙaramin lokaci hayaƙi mai ban tsoro ya turnuƙe wajen. Ba ka ganin komai sai hayaƙin da ya zama tamkar gajimare a cikinsa suka ɓace, kowa ya san inda dare ya masa. Haka nan aka ci gaba da biki. Dama can babu ango ake yi, shi ya sa ko da hakan ta faru ma babu abin da ya sauya. Sai dai daga zuciyar amarya da kakarta har ma da waɗanda ba mu yi zato ko tsammani ba, sam babu zaman lafiya ko alkhairi a cikinta. Raihan sosai ta ɗauki fushi da komai da kowa. Wazir kuwa hatta da lambobinsa sai da ta yi deleting ɗinsu. Sai dai kuma duk a banza, don duk tana da su a kanta. Haka kuma tunanin abin da ya faru ya ƙi barin ƙwaƙwalwarta. Sannan ta kasa sanin dalilin da ya sa duk take jin hakan. Ɗan tsaki ta tare da janyo wayar da ta ci gaba da aikin da ta mayar da shi gida a kwana biyu. Sai dai tana yi tana kumbura fuska da kyaɓe baki tamkar wanda Wazir ɗin ke gabanta. Kamar yadda Abi bai sanar da Gwaggo da Anty Amarya ba, haka ita ma babu wanda ya sanar mata da halin da ake ciki. Baƙin rai ne dai da take ta yin sa tun ranar da abin ya faru, kuma har yanzu ba ta san cewa sace ta aka yi ba. Ɓangaren Abba Yahaya ma bai sanar da Inna Maimuna komai ba. Shiru ya yi da bakinsa tunda wannan sirrinsu ne na cikin gida. Sai dai kuma a ransa ya ƙudurta taimakon ɗan uwan nasa ta hanyar bincike a ɓangaren Alhaji Garba Your Excellency. Dan ya lashi takobin cewa ba zai bar shi ba duk in ya bincika ya gano da sa hannunsa cikin wannan al'amari. Niyami. Ba tare da jin komai ba, Baba Buzu ya sanar da kakar Raihan komai, bai ɓoye mata komai ba. Kallon shi kawai take cike da tsantsar razani da mamaki, wanda ya kasa ɓoyuwa daga kan kyakkyawar fuskarta da har tsufa bai ɓuya ba. Shirunta da zurfin da ta yi a tunani ne ya sa har sai da ya ɗan zungure ta. Yana cewa, "Fatsima, lafiya dai ko?" Cikin ɗan daburcewa ta ce, "Babu komai. Mamaki da ta'ajibi shi ne ya hana ni magana. To yanzu ina ita Raihan ɗin? Amma dai ba yanzun za a ba shi ita ba ko?" A'a, ba yanzu ba, sai komai ya lafa. Duk da ba za mu tsaya mu ce har sai mun binciko komai ba, tunda ba mu san ranar da gaskiya za ta bayyana ba. Wace gaskiyar? Hajiyar Agadas ta kuma tambaya da alamun mamaki. Shi ma cikin mamakin nata ya ce, "A'a, Haka za mu zauna ba za mu nemi sanin maƙiyan da suke son kashe mana jika ba? Da sauri ta girgiza kanta tana murmushin da na kasa gane ko na meye. Ta ce ba haka nake nufi ba, wannan ma ai kamar ya zama dole ne. Sai dai kawai mu yi fatan Allah ya kare mu baki ɗaya. Amin ya amsa yana ƙoƙarin barin ɗakin, amma dai ya kamata ni ma na leƙa su ko? Juyowa ya yi daga ƙoƙarin fita da yake yana duban ta cikin yanayin mamakinta. Yau kuma ke kike cewa za ki gidan Ramla bayan kuma ke ce mai ƙin zuwa kamar wata 'yar fara a gare ki? Shafa gashinta da ya kwanta ta yi tana cewa, to yanzu na ce ina buƙatar zuwa. Kuma idan na je ba yanzun zan dawo ba don sai na gano ɓoyayyiyar maƙiyar Raihan. Daga haka ita ta bar shi a ɗakin tsaye yana jinjina lamarinta da a yanzun yake ɗaure mishi kai. Cibaɗa House. An yi biki an gama lafiya, zuciyoyin wasu babu daɗi. Sai dai dannewa kawai da suke yi. Haka nan ba sa bari a gane cewa suna cikin damuwa. A babban sashinsa da ke cikin gidan ya ce zai zauna, don haka nan aka kai amarya Ruby. Duk da cewa ba ta so zaman gidan ba, amma sai ta danne saboda ta hakan ne kawai za ta gane abin da ake ƙulla mata a cewarta. Katsaham Anty Amarya ta ga Hajiyar Agadas. Ba ta kuma shan mamaki ba sai da ta ganta da uban kaya. Tana kuma faɗa mata cewa ta zo ne ta ɗan yi musu kwana 2, ta ɗebe wa Rahim kaɗaici. Ta faɗa a lokacin da take duban Raihan da wani kallo da na kasa tantance manufarsa. Ai ga gurin nan sai ki ta zama. Raihan ɗin ta faɗa tana barin ɗakin baƙin da aka kai Hajiyar. Dariya Hajiyar Agadas ta yi tare da cewa idan ma dai baka so zuwa na ba kai ka sani, zama daram tunda gidan ɗiyata ne. Tunda Ruby ta tare bata sa Wazir a idonta ba. Abin da ya kuma ɗaga mata hankali kenan ya kuma tunzura zuciyarta a kan yarinyar da aka aura masa. Duk da cewa ta ji daɗin ganin ba tare suka tare ba, to amma ba hakan yana nufin ta sakankance ba ne. Dole ne ta tashi tsaye ta yi yaƙi da duk wata mace da ke son raba ta da soyayyar Wazir. Har kwana 2 babu Wazir a ɓangarenta, kai ba ta ma da tabbacin ya dawo nan sashin ko bai dawo ba. Hakan ya sa takanas ta ɗauki waya ta kai ƙararsa gurin Inna Wuro. Tsaki Inna Wuro ta yi tana balbale ta da masifa. Yanzu ke Rabi kullum ina nuna miki hanyar jan aji da kama kai amma ba za ki dinga ganewa ba. To wallahi in dai wannan halin za ki ci gaba da yi wa Wazirin gida, to kuwa ba za ki taɓa samun soyayyarsa ba. Gara tun wuri ki kama kanki, ki nemi hanyar da kika san zai so ki cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Ba kuma na ce ba zan mishi magana ba ne, zan yi mishi, amma dole ki gyara ɗabi'arki ta son zama mace mara kamun kai. Daga haka ta kashe wayarta ta bar Rabi sake da baki tana bin wayar da kallo. Zuciyarta kuma cike da saƙe-saƙe, wai me tsohuwar nan take nufi da ni ne? Ta tambayi kanta tana kallon wayar kamar Inna Wuron za ta ba ta amsa ta ciki. Numfashi ta sauke tare da ajiye wayar tana faɗin idan ma da wata manufa a zuciyarki zan yi maganin ku ne. Dan tuni na fahimci jikokin da kike so tsakani da Allah. A ranar Inna Wuro sai da ta kasa ta tsare ta samu hanyar ganin Wazir. Duk da cewa ranta cike yake da takaicin Rabi'a ɗin, amma haka ta daure ta yi wa Wazir tas. Daga bisani ta dawo nasiha da tuni akan haƙƙin da ya rataya a kansa. Wanda shi ne ya ɗan yi tasiri a zuciyar shi har yake jin zai iya haƙura ya sauke duk haƙƙin Rabi da ke kansa, amma ban da soyayyarsa. Misalin ƙarfe 11 na daren ranar ya nufi ɓangaren Rabi cikin kamalar shi da kyakkyawar shigar shi ta kayan baccinsa na kamfanin Eshar, sai ƙamshin mayataccen turarensa da yake ta tashi. A hankali yake takawa ƙafafunsa na nutsewa cikin tattausan grass carpet ɗin da ya yi wa koridon ƙawanya, ba tare da ya san wane ɗaki Rabi'a take ciki ba. Daga cikin jerin ɗakunan da ke wajen kamar na hotel, zuciyar shi dai kawai ta canka mishi wanda zai shiga. Sai kuma ya sa'a a nan ɗin Ruby take. Zumbur ta miƙe daga wayar da take yi, jikinta har rawa yake saboda shigowarsa babu zato ko tsammani. Duk da cewa kuwa ya yi sallama, to amma sam bata ji ba saboda nisan da ta yi a wayarta, wanda ga dukkan alamu Tana ba ta farin ciki. Cikin rawar baki ta ce da shi, "Sannu da shigowa, Hamma Wazir." Yauwa ya amsa a saman leɓɓan shi da yanayin shi na kamewa. Kallon da take yi mishi ne ya sa ta fahimci ya amsa. "Ki yi alwala ki zo nan." Ya kuma faɗa yana ɗan zama saman resting chair guda ɗaya da ke ɗakin. Ba musu ta shiga toilet ɗin, sai dai kuma zuciyarta bugu take. A maimakon ta yi farin ciki, sam ba ta yi tsammanin zuwansa a wannan lokacin ba. Kai, ba ta ma yi tunanin cewa Inna Wuro za ta mishi magana ba. Haka nan ta yi alwala ta fito jikinta babu ƙwari. Bayan sun idar da sallah ya kama kanta ya mata addu'a, sannan ya mata ‘'yan tambayoyi a kan addininta. Wasu ta amsa, wasu kuwa sai inda-inda da zare ido. Rabuwa ya yi da ita kawai ya shayar da ita madara. Daga nan ya umarce ta da ta hau saman gadonta. Komai nashi a natse yake yin sa kuma a mutunce. Wanda hakan ya sa tuni Rabi ta manta da ‘yar fargabar da ke zuciyarta. Ta manta ma da wa take tare. Ta shiga maida masa martani da wani zazzafan salo da nuna zalama da ɗoki a gare ta. Duk da cewa Wazir yana enjoying abin, amma sai da hakan ya haifar masa da mamaki. Me ya kai budurwa 'yar Fulani yin irin wannan zumuɗin a darenta na farko? Bai bari tunanin ya yi tsawo ba ya kau da shi tare da yin addu'ar kusantuwa da iyali. Cak ya tsaya da yin komai, hatta tunanin shi tsayawa ya yi. Rintse idanunsa ya yi da ya ji suna masa wani yaji-yaji, haka maƙoshinsa lokaci ɗaya ya bushe. Wani irin takaici da baƙin ciki ya gauraye ɗan ragowar farin cikin shi. A hankali ya ture ta daga jikin shi ya tashi cikin nutsuwa. Kayan shi ya maida ya ɗaura, kana ya tashi daga gadon kai tsaye ya nufi ƙofa. Zuba mishi ido Rabi'a ta yi tana mai kasa cewa komai, domin jin kwarjinin shi ta yi ya hana ta yi mishi ƙarya. Tana kallo ya fita daga ɗakin ba tare da ta iya ƙwaƙƙwaran motsi ba. Sai da ya fita ta saka kuka tana jin nadamar abin da ta aikata. Wataƙila da yanzun ta samu soyayyar Wazir ta silar mutuncinta. Shawara ya sakar wa kansa ko zai samu salama daga raɗaɗin da zuciyarsa ke yi. Duk irin yadda ya kama mutuncinsa, amma sai da Allah ya jarabce shi da auren mazinaciya. Shi ɗin mutum ne mai tsananin ƙyanƙyami, shi ya sa yake matuƙar ƙyamar zina har ma da mai yin ta. Shi ko tarin abokai irin makusantan nan bai da shi saboda kar ya yi mu'amala da mazinaci. Sai ga shi yau ya kusanci mazinaciya, duk da cewa ba son Rabi yake ba, amma dole ne ya ji takaici da kishi a kanta. Ko don matsayin da ta taka na amsa sunan 'yar uwarsa. Duk da ya san cewa matan yanzu ba su da tabbas, amma yana da yaƙinin cewa ba duka ne iri ɗaya ba. Akwai na banza, akwai na gari, shi ya sa bai taɓa sako Rabi a jerin waɗannan matan ba. Sai kuma ga shi ta baka mamaki. Sai kawai ya ji zuciyarshi na rawa a kan kowace irin mace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.